نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ارزقنا حبك وحب ما ينفعنا حبك. اللهم ما رزقتنا مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحبك. اللهم اجعل لنا شكورا، واجعل لنا صبورا، واجعل لنا في عين صغيرة وفي أعين الناس كبيرا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، ونجينا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwa musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, ubangijin talikai, mahalicin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa muka sami kanmu a wannan masallaci namu na biyu cikin wannan gari mai albarka, garin Jimeta a jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya yi mana wa'annan ni'imomi. Muna kuma ƙara salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu waɗanda kullum sai mun kira sunansu mu musu addu'a saboda gagarumar gudumawa da suka bayar wajen ɗaukaka addinin musulunci da kare shi. Shehu Usman ɗan Fodiyo, muna masa addu'a, da shi da ƙaninsa Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, da ɗansa Sarkin Musulmi Bello, da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da almajirinsa mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna masa addu'a, Allah madaukakin sarki a wayannan bayin Allah da muka ambata, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya ninninka ayyukansu, ya gyara musu, ya sa musu a mizanin lada. Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdaus.
Manyan malamanmu da muke tare ana ta gwagwarmaya ta yaɗa addinin musulunci dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya da kuma faɗinta komi yaya take. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaka wa mataimakansa guda biyu da kuma majalisu guda biyu da suke taimaka masa, majalisar agaji da ta gudanarwa muna musu addu'a, kwamitoci muna musu addu'a, bayan Allah wanda suke taimakawa addini da dukiyar da Allah ya ba su, da ilimi ko da fahimta ko da matsayi, duk inda mutum yake yana taimakawa addinin musulunci, muna yi masa addu'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu dace, musamman cikin wannan wata ta Ramadan, Allah ya karɓi ayyukanmu. Yau wannan wuni na Laraba shine wuni na 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara yau 1400 da shekara 42 daidai. Wannan wuni na Laraba yana daidai da ranar 21 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A jiya mun koro akan Suratu Ɗaha ta fara gaya mana ainihin tarihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da yadda mahaifiyarsa ta haife shi, Allah ya yi mata ilhama ta jefa shi a kogi, kuma Fir'auna ya tsince shi. To bayan wannan duk mun yi har muka zo inda ya zo garin Madayana. To garin Madayana muka ce ya yi shekara 10 yana kiwo. Bayan an sallame shi kuma ya dawo, wato ya zo Turi Sina'a inda ya gana da Ubangiji, ya ji maganarsa, sannan aka ba shi saƙo, ya roƙa cewa Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Haruna su tafi tare, kuma Allah ya yarda da wannan magana. Walaƙad mananna alayka marratan ukhra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad mananna alayka marratan ukhra. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Na'am. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa Annabi Musa, wannan roƙo da kai, ai wannan abu ɗan kaɗan, an yi mu an muka baiwa har guda 8 daban-daban daban, ga su za mu faɗe su, duka an yi maka wa'annan ma baka roƙa ba. Yanzu da ka roƙa cewa a haɗa ka da ɗan uwanka, kuma a warware maka harcenka, kuma a sauwaƙe maka al'amuranka, a wannan abu ne mai sauƙi. Walaƙad mananna alayka marratan ukhra, ai mun ma yi maka baiwa da kyauta a wani lokaci na daban. Iz auhayna ila ummika ma auha, yayin da muka wa mahaifiyarka wahayin abin da muka yi mata wahayi. Kai ne ka roƙa ka ce ran kar a kashe ka, a sa ka a cikin akwati a tura ka. Uwar ta safa da ta sa akwatin sai ta ɗaura igiya dogo, sai ta zo ta sa shi, sai ta riƙe igiya. Allah yana so ya ƙida nufinsa akan wannan, ita kuma tana ganin wai ɗana ya tafi a cikin ruwa haka kawai, kai abin da nauyi. Ta ɗaura dogon igiya ta jefa shi, ta dawo gefe ta riƙe igiyar. Da ya shiga kawai sai igiyar ta tsinke shi, sai yaro ya tafi ya barta. Shikenan sai gashi a daura da inda Fir'auna gidansa yake, aka ce wancan abun akwati akwati me yake tafiya kuka kai, ku je ku dubo wannan abun, wai ko kayan wani ne ko ya aka yi. Aka rugo daga nan gidan, aka zo aka gangara kogin Nilu, aka ɗauko Annabi Musa. Ana buɗe shi kuma ga kuma wata ni'ima da aka maka baka tambaya ba, wa alqaitu alayka muhabbatan minni ɗin nan yana zuwa gaba. An
اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني.
Wahayin da aka yi wa uwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an akzifihi fil tabuti, wato ki sanya shi cikin wani ɗan akwati, akwatin nan da ɗan tsummo karan aifuwa da sauransu. Faqzifihi fil yammi, daga nan ki jefa shi cikin wannan kogi.
فليلقه اليم.
Falyulqihi al-yammu bisahili, sannan shi toron na kogin kuma zai jefa shi bisahili zuwa gaban kogi. Ya kuduhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Amma abin mamaki, abokin gabana, in ji Allah, da abokin gabansa shi Annabi Musa, shi zai tsince shi. In ya tsince shi, shi ne zai rene shi. In ya rene shi, shi zai biya kuɗi a shayar da shi. In ya biya kuɗi an shayar da shi, shi ne zai dawo kuma ya zamo masa matsala a nan gaba. To wannan ni'ima da muka yi maka, ka tambaya ne? Wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Sannan bayan wannan daraja ta uku, muka jefa soyayya ga kowa da ya ganka, kuma wannan mahabbatan ɗin nan minni, daga wajena. Ana buɗe shi daga cikin akwati, sai matar Fir'auna ta gan shi ta ce, qurratu ainin li wa laka. Lalle aminciya ta, wato abin nan, kwanciyar hankali da jin daɗi ya tabbata gare ni da kai, a kai Fir'auna. Kuma ta yi dabara sai da ta gabatar da kanta, qurratu ainin li. Kaga shine namiji, ba ya kamata ta ce qurratu ainin laka waliya ba? To ita sai ta ce qurratu ainin li, ni ne dai zan jibinci al'amarin, domin kai kam watakila zaka kashe shi ne, ni kuma ina son sa. Aka sa masa kyau, aka sa masa mahibba, aka sa kowa yana son sa. Ta ce, don Allah kar a kashe wannan. Fir'auna ya duba, ya duba, ya ce, a'a, ya ai kuma ɗan bani Isra'ila ne. Ce, eh, ko ɗan bani Isra'ila, ala asa an yanfa'ana. Ai muna fata ai zai taimake mu, aunar ta kiza hu walada, ko kuma mu riƙe shi ya zama ɗan mu ma kawai ma. Don tunda baka da ɗa, kai zogin banza kawai kana zaune, ai ya kamata a ce an nattakiza hu walada, mu riƙe shi da. Walitusna ala
ولتصنع على عيني.
To sannan walitusna'a, domin a yi tarbiyyanka, ala aini, akan idan dunana ina gani, in ji Allah. Duk tarbiyyar da ake wa Annabi Musa cikin gidan Fir'auna, Allah yana gani, shi yake tsare shi. Saboda haka kaga an yi maka ni'ima, baka san ma Allah ya zamo ya sa mala'iku suna gadin ka ba, kai dai ana tarbiyyanka tarbiyya irin ta ƴaƴan sarki da sauransu. Istamshi uktuka.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Da aka je aka tsince shi, aka ce to yaro ne mai shan nono, duk ma bai wuce sati da haihuwa ba. To yaya? A nemo mai shayar da shi mana ya shayar. Ka san su al'adar Larabawa har ma da Turawa, idan mace ta haihu, in tana da daraja, ba za ta shayar da ɗanta ba. A nemo, aka tara masu shayarwa, wannan ta bashi nono, Annabi Musa ya dube ta yaƙi, wannan ta bashi, aka yi layi ana bashi nono yaƙi. Ga kuma alama yana jin yunwa. Kai, sai matar Fir'aun ta ɗauke shi ta kawo shi kasuwa. Ta ce, jama'a, duk masu shayarwa su zo mu jarraba su, za mu ba su kuɗi masu yawa su shayar da wannan jariri, ya ƙi nonon kowa. Jama'a, ku taimake mu. Wannan ta zo ya ƙi. Shi ne sai istamshi uktuka, yayin da ‘yar uwarka ɗin take tana binka, tana ganin inda aka tsince ka, fata ƙulu, sai ta zo cikin mutane a kasuwa ta ce, hal adullukum ala man yakfuluhu, shin kuna so in nuna muku wanda zai shayar muku da shi?
Akwai wata mata, in kirawo ta, a sai uwarsu ce. Shi kenan wannan ko kai ta karra ainuha man yakfuluhu. Faraja'na ka ila ummika, sai muka mayar da kai wajen mahaifiyarka. Kaji ba yadda ma wata ta shayar da shi ba. Faraja'na ka ila ummika kai ta karra ainuha, domin hankalinta ya kwanta, ɗanki da kika ya ɓace ya shiga cikin kogi yanzu ya dawo, wala ta zan, don kar kai bakin ciki. Yannan ma ni'ima ce. Annabi Musa, yanzu wannan ma kana nan ne ka roƙa ne tukuna aka baka, aka mai da kai wajen mahaifiyarka. Wa fatan ko wa qatalta nafsan, sannan ai akwai marin bakin kai da ya mutu ka gudu, abin da ya sa ma ka bar Misira kenan ka tafi Madayana. To amma yafe maka da aka yi da ɓuyar da kai da rahamar da Allah ya sa muminu ali fir'auna ya zo ya gaya maka cewa gashi za a kashe ka, ka gudu, da irin yanda ka gudu ɗin, duka wannan ba ni'ima ba ne? Fadajjaina ka minal gammi, muka tseratar da kai daga cikin bakin ciki. Wa fatanna ka futuna, sannan muka fitince ka fitina daban-daban daban har wajen guda bakwai. Na ɗaya dai, an haife ka a shekarar da ake kashe kowa, wannan fitina ce, amma duk da haka Allah ya kare ka. Na biyu, an sai da kai ko kuma abin nan an ka ba da kanka ƙodago, ka zama lebur a gidan Annabi Shaibu kana musu kiwo, wannan ma fitina ce. To fatan naka fituna kenan. Sannan Fir'auna ya so ya kashe ka, amma Allah ya tseratar da kai, wannan ma ba fitina ba ne? Ka kashe rai, ka kashe wani Bakibɗe, Allah ya karɓi tubanka, ya sa ba a gano ka ba da an kashe ka, wannan ma ba fitina ba ne? Ka ba da kanka ƙodago a gidan Annabi Shaibu shekara 10, wannan ma ai fitina ne, ko ba haka ba? Ka ɓace hanya da kake dawowa cikin duhun nan, ka rasa yadda za ka yi, ai wannan ma wato fitina ce. Dabbobinka sun ɓace a daji, ba san inda suke ba, wayannan ma duk fitina ce. Saboda ka fatan naka futuna, mun fitince ka fitina daban-daban, amma kowace fitina sanda muka kare ka daga ita, muka sa wato kana da mafita, kana da makubuta a kowace fitina.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Walabista sinina, sannan ka zauna shekara 10 fi ali Madiyana, a cikin mutanen Madiyana kana baƙo, ɗan ƙodago wanda yake kiwo. Sun majita ala ƙadar, sannan yanzu gashi ka zo akan babban matsayi, annabta da manzanci zuwa wajen Fir'auna. Ya Musa, ya Annabi Musa, wa'annan abubuwa duk ba sun same ka ba? Yanzu don ka zo ka ce wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna aki, duk wannan ai ko baka roƙa ba ma an yi maka fiye da wannan. Saboda haka an yi maka. Wasdanatuka li nafsi.
واصطنعتك لنفسي.
Na ƙarshe na zaɓe ka da kaina ka zama manzo kuma ka zama annabi, kuma in yi magana da kai. Cikin annabawa duk ba wanda na yi magana da shi baka da baka sai kai, Annabi Musa kalimullahi. To saboda haka ai kaga wannan ma duka daraja ne dai aka baka. To saboda
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Izhab anta wa akuka, ku tafi kai da ɗan uwanka Annabi Haruna, ku je bi ayati, da waɗannan ayoyina, wala taniya fi dhikri, kar ma ku sassauta wajen ambatona, ku yi ta ambatona, ku yi ta zikiri, ku yi ta hailala, ku je da sako wajen Fir'auna. Abubuwan da aka aike su din wajen guda shida ne, kalma shida, ku je ku gaya masa. Ka duba wayansu mutane ne haka zaka ga kaman ƙauyawa, mai kiwo daga daji ya zo cikin gari irin fada ta Fir'auna da ɗan uwansa suna ɗan yafe da ɗan gwandunansu, suna ɗan raɓe-raɓe, suka zo suka samu fadawa suka ce muna so mu ga shugaban ƙasa. Kai Daga ina kuka fito? Allah ya ce wala taniya fi zikiri, kar ku damu, ku yi ta zikiri, Allah zai ba ku hanyar da za ku gaishe. Ayin Allah ya kaddara abu zai yi kamar sai ya yi ko? Wala taniya fi zikiri, lalle kar ku tsaya, kar ku kosa wajen ambatona. Na.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Kai da ɗan uwan naka, idhaba ila fir'auna, ku tafi wajen fir'auna, innahu dagha, yayi da'awar rububiyya, ya ƙetare haddi. Ku je ku ce masa shi ba Allah ba ne. Ku ce kuma ni Allah na gaske ni na aiko ku wajensa, Allah na ƙarya da ya cewa shi Allah ne. Anya abin da ake shanya mutane a sa su a mari, a yi musu duka, a yi musu azaba, a kashe wanda za a kashe duka, amma yanzu ku je ku ce wai shi ba shi ba ne. Faqula lahu qawlan.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Idan kun je, tunda mai martaba ne babba kuma Allah ya bashi sarauta, faqula lahu qawlan layyina, to ku gaya masa magana mai sauƙi. Kar ka ce mun zo kawai Allah ya aiko mu, ko kana so ko a'a, ba haka mai wa'azi yake. Wa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana wacce take mai sassauci, mai daɗi. Wallahi duk mai wa'azi yayi ƙoƙari ya haɗa kansa da shugabanni ta hanya ta lalama. Kar ka zama ka fanɗarewa shugabanci, ko ya shugabancin yake. Allah baya kuskure da ya sa mutum ya zama shine shugaba, shine sarki, shine gwamna, shine kwamishina, shine wane ne, to ka yi masa ladabi. Amma ba za ka zo ka ce kai ne mai wa'azi, kowa ma kaza kaza ne, kowa ma ba shi da mutunci, kowa ma ba kowa ba ne, kai jahilai ne ma, ai kaza. A'a, in kai haka wallahi ba wa'azi na addinin musulunci kake yi ba, sai dai kana tozarta kanka ne, kuma kana tozarta addinin musulunci. Allah ba zai yarda da irin wannan ba. Domin gashi ma da ya aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna, annabi Allah fa darajarsa ta kai, Annabi Musa darajarsa ta kai inda ta kai, don har ya yi magana da Allah, ya ji maganan Allah, Allah ya yi masa magana. Ya ce to amma duk da haka ku je ku gaya masa ƙaular layyina la'allahu ya tazakkar, ko zai wa'astu, aw yaksha, ko ya ji tsoron Allah ya dawo kan abin da ya faɗa cewa shi Allah ɗin ne. Qala rabbana.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Qala, sai Annabi Musa da shi Annabi Haruna ta harshen Annabi Musa sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, inna nakafa, mu muna tsoro, an yufrida alaina, ya yi gaggawa kafin ma mu ce wani abu ya ce wa'annan kuma su waye a ƙofar gida? A ce a wasu talakawa ga sunan da musamman inda suka fito ba ƙauyawa, wai suna so su gankaci, a je a kashe su. Muna tsoro kar kafin ma ya ji maganan mu kan mun mutu. Ya Allah, muna tsoron haka. Au an ya taga, ko ya ƙetare haddi bayan mun faɗa masa ya faɗi wata maganar da za ta tayar mana da hankali. Ka san in ya taɓa Allah, annabi ba zai yadda ba. To sannan kuma shi yana takama da sarauta, ga fadawa, ga dogarai, ga takubba a zare, ga turakun ɗaure mutane, ga wurin azaba, ga komi, to ga sarauta. A shi fa Fir'auna ma, wato saboda tsaban ai sarauta, kambin sama a zauren da yake zama aka ɗaure kambin, aka rataye igiya ta sama. Wato wai ba wai za a ɗauko kambin a sa masa na sarautan ba, a'a, shi sai ya zo ya zauna, akwai mai riƙe da igiya da kambin, sai ya ɗan sako igiyan, sai kambin ya zo ya sauka, ya hau kansa, ya zauna, ya girgiza kai haka haka shi yake yi saboda tsaban sarauta. Kuma ya yi gumaka kala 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 a falonsa haka. Idan ka zo baka isa ka zo ka ce wai za ka gaishe shi ba, kai wanda ka isa ka shiga ka gaishe shi, sai dai ka je ka faɗi can ka gaida gumaka. Fada su ce gumaka za su gaya wa Allahnmu wanda yake halittar komai, gumaka za su gaya masa. Amma kai in kuma kai gaisuwa, sai ka juya baya. Kuma yana so ya magana da wani jaki ne can, ya ce a'a, wane ne, ce ji mana, zo mana, zan haike ka. Wani doki ne can, shi ba zai ce kai mutum ba ne.
Wai shi ya halitta kowa da kowa. To muna tsoro kar dai ya zo ya yi ɗagawa a kanmu, au ya ɗaga ya ƙetare haddi. Ƙala, ƙala.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ƙala, sai Ubangiji ya ce musu, ala takafa, kar ku ji tsoro. In don wannan ne za a tsare muku, ku je. Innani asma'u, ai ina sauraron ku ai. A innani Innani ma'akuma, ai ni ina tare da ku ma tukuna, ma'iya irin ta Allah, ina tare da ku, asma'u, ina jin duk abin da za ku faɗa wa Fir'auna.
معكما أسمع.
Wa'ara kuma ina gani duk yadda za ku, ba su isa ba su taɓa ku. Saboda ka ku tafi. Annabi Musa ya ja ɗan uwansa Haruna suka zo ƙofar sarki, sallama, muna so mu ga Fir'auna kaza kaza. To, fa'atiyahu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Suka gaya masa wa'annan kalmomi kaman guda shida. Suka yi yadda dai suka shiga, aka ce wa'ansu ne ga sunan sun zo, to shikenan fatiyahu sai suka je masa. Faƙula suka ce, inna rasula rabbika, babban magana. Mu manzanni ne daga wajen Ubangijinka. Kai da kace kai ne Ubangijin komai, to akwai Ubangijinka ya aiko mu zuwa gare ka. Fir'auna ya ce, ja, yau kuma za a yi ta kenan. Ni din, eh, Ubangijinka ya aiko mu. Amma aikan bari ka ji, fa'arsil ma'ana bani Isra'ila. Yanzu kafin mu bar gidanka nan, bani Isra'ila da ka kama kana azabtar da su, suna maka aiki dare da rana, ka sako su. Duk ka ba su yanci. Biyu kenan. A'a, mun sake su, eh, wala tu'adhibhum. Na uku, kar ka sake azabtar da kowa a cikin bani Isra'ila. Na kenan.
قد جئناك.
Qad ji'naka bi ayatin, amma in kana ta baba, mun zo maka da ayoyi da yadda zaka gane cewa eh, ba da wasa muke ba, da gaske muke yi, mun zo da ayoyin kuma min rabbika, daga wajen Ubangijinka. A'a, ya kuke maimaita ubangijinsa, ubangijinsa haka? Eh, lalle akwai za a yi fada sosai. Ka san dama a wata sura sun yi fada an shi Fir'auna ya ce, "Inni azannuka ya Musa mashura." Ya ce, "Sai kai an sihirce ka." Ya ce, "Ni kuma a Fir'auna, inni azunnuka ya Fir'auna masbura." A sai kai kuma halakakke ne. To aka fara sa'insa. A'a, wannan ya ce, to wannan fa abun fa ya kai. Kuma Fir'auna ya san fa an rene shi a gidan. Yaya karki dai ka dawo haka ne? Kai din ne kuwa kai wanda muka rene ka nan? Har yana maka gori, yana masa gori, ba kwanan nan muka rene ka nan ba. Wala bista fi ahli Madyan, ka dawo kuma jita ala kadar.
سنين في أهل مدين.
Yanzu don ka dawo ka tafi yawonka, shine ka zo da mana da wannan abun mamaki. To sai abin nan. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Sannan na ƙarshe kuma aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya kawai. Oh, wato Fir'auna da bai yi shiriya ba babu aminci? A babu. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Mu wannan shine saƙonmu. Inna qad uhiya.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Sannan suka ce to ƙarshen magana, inna qad uhiya ilaina, mu an yi mana wahayi, annal azaba, akwai azaba lalle, ala man kazzaba, ga duk wanda ya karyata abin da muka zo da shi. Wa tawalla ko?
نعم.
Sannan ya juya baya ya ce wai yaƙi abin da muka faɗa, to za a yi masa azaba. A ina? Daga nan duniya.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Fir'auna tsoro ya shiga cikin zuciyarsa. Idan da bai shiga zuciyarsa ba, waɗannan abubuwa guda shida wallahi ba wanda zai tsaya gaban Fir'auna ya faɗe su ya zauna lafiya. Sai ya natsu ya dube su ya ce kai waɗannan ba banza ba. To shikenan mu je dai. Famar rabbukuma ya Musa?
To na ji a sai ma banda ni din akwai wani ubangijinku, to waye ne ubangijin naku? Ya kai Musa, tun da kai ne mai jawo tawaga.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Qala rabbuna, oh, Ubangijinmu kake tambaya, shine allazi a'ta kulla shay'in, shine ya baiwa kowa kalqahu yanda Allah ya halicce shi, summa hada, ya shiryar da kowa yanda zai yi, har da kai, domin kulla shay'in har fir'auna ma ya shiga ciki. To saboda haka Ubangijinmu wanda ya halicci komi, ya shiryar da komi yanda yake, sannan ya ba su. Sai fir'auna kala.
قال فما بال القرون الأولى؟
Ce to na ji Allah ku yayi komi da komi, wayanda suka mutu fa su yanzu ina Adawa, ina Samudawa, ina wayanda muke jin labari, su kuma waye shiryar da su, yaya aka yi? Sai Annabi Musa ya ce,
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Annabi Musa kala ya ce ilmuha, ilimin wa'annan al'umma da suka wuce, inda rabbi, yana nan a wajen Ubangiji na, fil kitabi, kuma yana rubuce cikin allon Lauhul Mahfuzu. Don haka ba wai Allah ya manta bane. La yadillu rabbi, Ubangiji na baya bacewa, wani abu ya bace masa, wala yansa, kuma ba zai manta da komai ba. Kaji yadda Allah yake na gaskiya, wanda ba zai ɓace ba, baya mantuwa. Kai fir'auna kana mantuwa kuma ɓatacce ne kai. Allah zai ja'ala
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
To bayan haka kai fir'auna, bari mu gaya maka aiki irin na Allah wanda ya aiko mu, wanda kai baka ma iya yanda za ka yi. Allah zai ja'ala lakumul arda mahadan, wanda Allah namu wanda ya aiko mu shine ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, wa salaka lakum fiha subulan, sannan ya sanya ku kuna iya bin hanyoyin garuruwa, ku je nan, ku je nan, ku je nan, wato ko ina. Bayan wannan, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa. To shi wannan fir'auna kaga da ya ce shi yake saukar da ruwa ko? To sai Annabi Musa ya ce Allah da ya aiko mu, ubangijinmu din, shine ya saukar da ruwa daga sama. Fa akarajna bihi azwajan min nabatin shatta, sannan da wannan ruwan ne aka fitar da azwajan, kowane tsiri bibbiyu bibbiyu, shine azwajan, mace da namiji, mace da namiji, min nabatin, daga cikin tsirrukan duniya duka, shatta, kuma daban-daban. Kowane tsiri yanzu namiji ne da mace a haɗe, shi yasa suke aihuwan yaya. Wanda kuma Allah ya halicci matar daban kuma namijin daban, to sai a sa ko ta hanyar iska ta barbari abin, ko wani ƙwaro ya zo ya ɗauki wani ɗan fure ya jefa a nan, ko kamar yadda ake wa dibino ne, a sa masa kilili sannan ka ga ya ƴaƴa. To amma idan kaga itace yana ta haihuwa shi kaɗai, ba wani, ba iskan da ta kai wani abu na namijinsa ko wani abu, to wannan itace namiji ne da mace a haɗe a wurin. Allah ya halitta su min nabatin shatta, daga ainihin tsiri daban-daban daban. Kulu.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Kulu, wannan abin na tsiri daban-daban da aka tsirar muku daga ƙasa ɗin ta hanyar ruwa, kulu, ku ci, war'au an'amakum, ku ciyar da dabbobinku, na dabbobin ni'ima, raƙumi, saniya, tunkiya, akuya, duk ku kewace su ku ci. Inna fi zalika la'aya, ai wannan akwai aya li'ulin nuha, ga mutumin da yake da hankali. Mai hankali shine ya san Allah yake ruwa daga sama, shi ya san kuma Allah yake tsirar da tsiri, shine kuma Allah tsirin nan an yi shi ne don mu, don mu mu ci mu ji daɗi, dabbobin mu ma su ci, kuma dabbobin ma mu yanka mu ci mu ji daɗi. Asalin dai duk kowa daga tsirin ne ya fito. Bayan Annabi Adamu an halicce shi daga ƙasa, to shi kenan daga nan kuma kowa zai fito ta hanyar aure ne.
Ta maniyi da mahaifa. To maniyi bai yiwuwa sai da jini, jini bai yiwuwa sai in an ci abinci, abinci kuma da ciyawa ake yi. Ka ce shinkafa me ba ciyawa ba ne? Gero fa, alkama fa, dawa fa. To duk abin da kake so ka ci, ka ƙoshi, ka ji daɗi, kayan marmari, ai ciyawa ce. Allah ne ya tsirar da abu. To idan ka ci ka ƙoshi sai jininka ya gudana, jinin nan sai ya narke sai ya zama maniyi, sai ka ji sha'awa, sai ka je ka sadu da iyalinka, sai ka jefa wannan gudan maniyi a cikin mahaifanta. Sai a haifi ɗa, sai a ce to asalinka dai ciyawa ne. Yawa shinkafa ne ubanka ya ci, sannan aka haife ka. Ko kuma alkama ko gero ko dawa, ko ɗaya dai daga cikin abubuwan ci ne ya ci. Wallahi in ana yunwa ba a haihuwa. Wanda suka wato gaya mana cewa dai mu Allah ya kawo mu ba zamanin yunwa ba ne, zamanin mota ta ɗauko daga ko'ina. Da idan kuka yi noma a garin ku fari ya samu, ba abin da za ku ba motar da za ta kawo, ba abincin da za ku samu sai wahala. Sai a fara cin saiwan itace da ganyen itace da abubuwa haka da ɗan kaɗan wanda ba za a rasa ba, da tonon gidan tururuwa a samu abin da ta ɗauka ita ma a tona a yi ta ci. To duk wanda ya kwanta da matarsa nan ba ɗa ba ƴaƴa, domin baka ci ba, in baka ƙoshi ba ba jini, in baka ba jini ba mani, in ba mani ba haihuwa. Duk wayanda kaga suna tula ƴaƴa raddadada a ƙoshe suke, sun ci sun ƙoshi ne. Yawa ka ci ka ƙoshi, matarka ta ci ta ƙoshi, kuma ga kwanciyan hankali, kuma ka yi sa'a masoyiyarka ce, bayan wannan ma ka yi sa'a kuma mai ladabi ce da biyayya, kuma ka yi sa'a ba irin masu gatsalin magana ɗin nan ba ne, da ta gaishe ka kawai masu hankalinka ya tashi. To me ya rage kuma ba sai ka kama aiki ba? To kaga sai yaya ke yau. To amma dai in Allah ya haɗa ka da tsigal la'ukin nan irin tsigalalliya haka, to kai nan kuma Allah ya haɗa ka da matsala kenan. Sai kai ta addu'a, sai mutum ya zo yi ta sallah, yi ta roƙon Allah. Kai baka sani ba, ba wai ibadar ne kawai ta dame su ba, matarsa ne ta sa masa problem a gida. Yawa to sai ya zo ya zauna yana kai kan malam kullum masallaci, kai ai ibada ai abun yi ne ai. A'a akwai magana. To Allah ya sauka. To haka dai min nabatin shatta Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna a ci, a sha, a kiwaci dabbobi aya ne. Min haka laknakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
To bayan ana maganan Annabi Musa da shi da Fir'auna, kuma gashi a gaban Fir'auna da shi da yayansa Annabi Haruna ko ƙaninsa ɗan uwansa da Annabi Haruna, to sai aka yanke magana. Wannan shine ake ce jimla itiradiyya. Banda Alqur'ani da wuya mutum yayi irin wannan sannan ya sake komawa kan usulubinsa ya ci gaba, sai Alqur'ani. Shikenan sai Allah ya yanke maganansu, ya ɗauke mu daga fadan Fir'auna inda ake wannan, sai ya ce min haqalaqnakum, wannan ƙasa da aka tsirar da tsirin nan daga ita ne aka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma za mu mai da ku cikinta bayan kun mutu, wa minha nakhrujukum taratan ukhra, kuma daga gare ta za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. To shikenan an tsaye da maganan Annabi Musa, ka ce dakata dakata, bari a yi maganan tauhidi. Kaga ƙasan nan? Eh. To daga ita aka halicce ka. Kaga ƙasan nan? Eh. Daga cikinta zaka koma ka mutu. Dama wannan gangan jikin ai ƙasar ne. Shikenan sai a binne shi, a ɗauki rai a waje wajen Ubangiji, a ya zauna barzakh. Sannan lokacin da Allah ya ga dama, wa min hana kurjukum taratan ukura, daga ƙasan za mu fidda ku a wani lokaci na daban. Lokacin tashin alkiyama, yawmal bahthi, ranan da za a yi hisabi, to sai a busa ƙaho kowa ya fito. To ku ji wannan tukuna, ba maganan ma Fir'auna da Annabi Musa kaza kaza kaza. Walaqad
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ya ce walaqad arainahu, mun nuna wa fir'auna ayatina, ayoyinmu, kullaha, duk ayoyin fa guda taran nan duka da muka ambata jiya mun nuna masa. Fakazzaba, ya ƙaryata, wa aba, yaƙi, ya ce shi ba zai yi tauhidi ba, ba zai saki bani Isra'ila ba, ba zai ce la ilaha illallah Musa rasulullahi ba, ba zai yi kaza ba, ba zai saki bani Isra'ila ba, ba zai daina azabtar da su ba. Waye Musa? Haka kawai mutum ya zo rana tsaka ya ce zai rushe mini mulki, ya ƙare tsarin ƙa'idan kundin mulkin mu, ya ce zai mana hawan ƙaurakiya, ban yadda ba. Qala ajitana.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Sai aka dawo kuma majalisa, majalisar Fir'auna ba. Kun ga ayoyi biyun nan sun shigo, sun yi wani wa'azi, sun yi tauhidi. Allah ya ce mana fa Fir'aunan nan taurin kai ne da shi fa, an nuna masa aya tara duk yaƙi fa. To yanzu sai siyakin Qur'ani ya ɗauke mu cat, ya dawo da mu kuma gaban Fir'auna, da kuma ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, ga fadawa a zube gashi. Sai Fir'auna sai ya fara siyasa. Musa, ajitana, ka zo mana ne litukrijana min ardina, don ka fitar da mu daga ƙasan aihuwanmu, bisirika, saboda sihirin da ka je ka samo a Madayana inda ka samu sihiri. Ya Musa, yanzu kai Musa abin da za ka yi kenan? Sai wani ce yawwa, to kaga Fir'auna ya gano a sai sihiri ma ya zo da shi. A za mu yi maganinsa sihiri. Ba su san annabta da manzanci ba. Suka ce wai sihiri shi kenan. Fir'auna da yake ba ulun nuha inda Allah ya ce la'allahu ya wannan ayoyin ulun nuha zai wa'azu da su, a sai shi hankalinsa ma ya tafi wani wuri, ya ce wai Annabi Musa ma sihiri yake yi.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Falanatiyannaka bisirin misli. Fir'auna ya ce a in don haka ka zo ka fidda mu daga ƙasanmu, ka wargaza mana tsarin mulki, to ba za mu yadda ba. Falanatiyannaka bisirin mislihi, mu ma za mu zo maka da wani irin sihiri irin wanda kake yi. Wato wannan kaga Annabi Musa ya jefa sandansa ya ta zama maciji, ya kama ta ta zama sanda a gaban Fir'aunan ya gani. Oh, abinda ka zo da shi kenan, eh, aya ce daga Allah. Ya fidda hannunsa, hannu ya kyalli, ya ce kaga wannan ma wata aya ce. A har haka ka iya, to falanatiyannaka bisirin mislihi, za mu zo maka da wani irin sihiri irin wannan misalinsa na maci, ba maciji ba, aha, za mu kawo masjidai. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, yanzu ka sa mana lokaci mana. Kai kaji wani confident da yake da shi, yana da tabbas, shi ma ba shi zai sa lokaci ba. Annabi Musa, ka sa mana lokaci tsakaninmu da kai, na la nuklifuhu nanu wala anta makanan siwa, wanda kowa ya ɗauki alkawari da ni da kai ba za mu saba wa wannan lokacin ba, mu fito mu zo mu yi ƙurin sihiri, ba wanda zai saba, kowa ya zo ya gani. In mun ƙure kakan ba kowa ya huta ba. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
To Annabi Musa ya san al'adun mutanen Misira. Idan sallah ya yi, duk ƙauyuka za a taru a zo gari a ga hawan sarki. Kowa da birni da ƙauye za a zo a taru a gari. Sai ce to shikenan, mau'idukum yawmaz zinati. Wato alƙawarin da za mu yi ranar sallah. Yawmuz zinati, ranar da ake ado. Ranar da za ka fito ka nuna wa mutane kai ma kai ne, ranar da ƙauyawa za su zo, don in an yi ƙurin, in an koma gida a watsa labari a cikin ƙasa cewa ga abin da ya faru a birni yau. Wa an yi sharar nasu duha, sannan da hantsi mutanen su taru, kowa a zo a same shi lokacin an shigo gari, hantsi yayi, sihiri mai sihiri ya zo, ni ma na zo, za a gwada tsakanin sihiri da annabta da manzanci a fili. To
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla fir'aunu, sai fir'auna ya koma ya ce to ina ƴan majalisa, ga mu, ku tattaro duk wani mai sihiri a ƙasan nan, Wanda kuka san gagarau ne, ya gagara a sihiri, da mai rikidewa ya zama biri, da mai rikidewa ya zama kura, da mai menene, duk su zo. Kuma ku gaya musu Annabi Musa abin da yake takama da shi wata sanda ne, in ya jefar da ita sai ta zama maciji. Ku zo da macijai kawai har ma sandan Musan ta ɓace cikin sauran macijan. Aka nemo masu sihiri 72. Annabi Musa shi kare, sai ɗan uwansa Haruna. Kuma kowa ya shirya, Fir'auna ya ruɗe su, ya ce idan Allah ya sa kuka rinjayi Annabi Musa, to shi kenan, wato za mu naɗa ku ministoci. Kowane mai sihiri ya samu wata ma'aikata ya riƙa yi. Don sun tambaye shi, to yanzu wannan abun kan muna da wata lada ne? Ka san abun ba za a yi abun siyasa, in ka bi su kun yi campaign, in an ci zaɓe ai za a zo kuma a ɗan saka maka ko yawa, kai ma ga ƴar kwangila ka je ka yi ta yi, in ma ka yi magudi kai ka sani, in ma dai ya kai, amma dai sakamakon binmu da kai ka yi ihu, ka bi kwaruruka da garuruwa, ai ka je dare da rana ba ka yi bacci ba ko? Eh, to ga ƴar kwangila. A'a, irin aka rama kallahu wanda shi bai iya kwangila ba, sai dubi wata sadaka mai kauri sai a bashi. Ce to wannan gashi ai mana addu'a. Sai ka ga Alaramma da yana kan wani dan mashin, sai samu yar Toyota irin na abin nan ɗin nan, sai ga yana gungurawa kikir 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 kikir. To duk da haka dai ai kaga an saka wa kura aniyar ta ko yawa. To su ma masu sihiri sai suka zo suka ce to yanzu nawa za a biya mu ma tukuna, kar mu yi aikin banza. Aka ce a ai ministoci za ku zama kawai, za ku zama cikin parliament, ya zama Fir'auna ba zai wato zartar da wani hukunci ba sai da ku, ai ku kam kun jefa kun caɓe ai. To shikenan, fatawalla fir'aunu, Fir'auna ya koma, fa jama'a kaidahu, ya tara makircinsa, sun ma'ata ya zo da su, wato tsibi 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 da gangunansu da abubuwansu na tarkacen razanar da mutane. Qala lahum Musa.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To sai Annabi Musa, kun san mai wa'azi duk inda yake, inda ya samu yar dama to zai soka wa'azin nan. To shikenan aka zo aka jera kujeri, Fir'auna ya zo, ga shi ga matarsa, ga 'yan majalisansa, ga sojoji manya-manya, ga masu sihiri, layinsu ma daban. Yanzu an zo ana jera mutane nan, za ga 'yan agaji layinsu daban haka ko? Yawa, to su haka, to su ma masu sihiri layinsu daban. Wani ya zo da fatan kura ya ɗauke da ita, wani da wata buta ta tsafi, wani da gora, wani da wani abu da yana riƙe da shi, wani da kan kura haka, wani da kafan wani jaki haka yana, wani da ci da gangunansa na ƙwarya ana kaɗawa kakkata kakkata, aka ruɗar da wurin ma tukuna. Ƙura yana tashi, ana kasan ɗan bori sai ya yi rawa tukuna tsuminsa ya tashi ko? Yawa, su fito suka yi ta rawa tukuna. Sai Annabi Musa ya dube su ya ce wailakum, kaitonku, ai la taftaru ala Allahi alkaziba, kar ku karkaga ƙarya ku dangana ta ga Allah. Faqad kaba maniftara, to duk wanda ya kaga ƙarya danganta Allah wallahi ya tabe yau. Ina gaya muku, kuna ji? Ku ce ka zo kai ga abin da za ka yi kawai, mu yanzu sai mun kure ka kawai. Wani ma yana ce a fara, a fara ni kafin tsumi na, wayo Allah, kaza kaza kaza. Wato an kaɗa masa gagga ya rikice tukuna, ya yi abubuwan da ba su kamata. Ku zo a fara kawai. Eh, shikenan. Fata kuma ne.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u bainahum, sai suka tsaya suna ɗan shawara tsakanin su, su dai kanan fatanaza'u amran bainahum wa asarrun najwa, suka ce a ba mu minti 5 za mu je mu ɗan gana. Shugabannin sihiri suka koma, to ya kuka gani? Annabi Musa na fashi yana shiru abinsa, yana riƙe da sandansa, yana kallon ikon Allah. Amma ya gaya mana fa wata magana, ya ce fa in mun kaga ƙarya mun dangana ga Allah fa za mu tabe. Ya kuka gani? Shi kai da Allah ga mai sassaucin imani kawai, baka yadda da dodon ka ba, mun yadda da dodannin. Yau za mu kware Annabi Musa.
Ba wani abu wani ka zo ka ce za ka kawo mana wani magana.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Qalu, suka ce, inna hadhani, wa'annan mutum biyu da Annabi Musa da Annabi Haruna, la sahirani, lalle mun gane masu sihiri ne, yuridani, kuma suna so ne an yukrijakum, su fitar da ku, min ardikum. Wannan kamar maganar Fir'auna ce. Qalu, amma wato suna gaya wa kansu, qalu li anfusihim, wa'annan mutane kar ku ji tsoronsu, la sahirani, masu sihiri ne, yuridani, za su kawo siyasa, suna so ne an yukrijakum, su fitar da ku, min ardikum, daga ƙasanku, su fitar da ku wato daga ƙasanku, bi sihirihi mako da sihirinsu.
بطريقتكم المثلى.
Eh?
بطريقتكم.
Bi tariqatikum al-musla, sannan su hana ku wannan hanyar taku madaukakiya wanda da ita kuka buwaya, da ita kuka shahara, da ita kuke samun kuɗi. Ran da aka ce an kure ku ba, wannan abun ya kare.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fajmi'u kaidakum, yanzu abin da za mu yi, in ji su masu sihiri kenan, ku tara makircin gaba ɗaya a wuri ɗaya, kowa ya zama dai ya kawo gudumawa akan wani makirci. Sun ma'to saffa, sannan ku zo safu, wato ku wani layi, ku riƙa wani irin rawa, kuna wani handara haka, kuna cewa ina Musa, wu wu, ai kai suna ta barazana kawai. Ha, Annabi Musa ya tsaya fara jin tsoro, wayannan ko cinye ne ma za su yi ba da haka kaza, an yi kiɗa, an yi mene, fatu saffa, ku zo ku yi safu safu safu.
وقد أفلح اليوم من استعلى.
Wa qad aftaha al-yawma man ista'ala, lalle yau man ista'ala, duk wanda ya ɗaukaka, qad aflaha al-yawma, yau kam ya samu rabo. Mu da za mu zama ministoci, mu da za mu zama manyan mutane, mu da za a ba mu ayyuka masu kyau, ai yanzu kam in mun samu babban rabo, a shikenan, ku zo kawai mu je.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu, suka ce, to mun shirya, Musa kai fa, ya Musa, ya kai Musa, wato yanzu
إما أن تلقي.
In ko imma an tulqiya, ko dai ka fara jefa sandanka, ka yi tsafin da za ka yi ko ka yi mujizan da za ka yi, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu zama mu ne farkon waɗanda za mu jefa. Ya ka gani? Wato
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Qala bal alqu, ya ce ai sai an yi ƙarya tukuna a zo gaskiya ta shafe abun ai. Eh, yanzu bal alqau dai, ku jefa dai. Shike a sai sun zo da zeba ne, ruwan zeba, sai suka shafa wa igiyoyi, sai suka sa sanduna suka naɗe igiyoyin. Zeba inda duk ta taɓa ƙasa tana ɗan gangarawa inda gangara yake, ba ta zama haka, zeba haka take. To shikenan sai igiya sai tana bin zeba, sai kuma sanda tana bin igiya. Da suka jefa sai abun, saboda an rikita mutane da kiɗa da ƙura da mene, sai mutane suna ganin kamar sanduna da igiyoyin suna motsi. To kuma sannan ga 'yan zuga sun ga macizai, ga macizai, ba kuma macizai ba ne, sanduna ne da igiyoyi. To shikenan, qala bal alquwa, ku jefa. Fa iza hibaluhum, sai ga igiyoyinsu, wa isiyuhum, da sandunansu, yukayyilu ilaihi, sai yana surantawa Annabi Musa, min sihirihim, saboda sihirinsu, sai abin yana surantuwa ga Annabi Musa, annaha tas'a, kaman abin yana tafiya. Ha, sai Annabi Musa ya fara gani su ma fa abin da nake da shi gashi sun zo da shi. Wannan abin ka gani kaman maciji ka, to yanzu macizan kuma nawa ɗaya ne, nasu kuma ba ɗaya ba ne.
Kai, to yaya kenan?
فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Fa aujasa fi nafsihi kifatan Musa, sai Annabi Musa cikin ransa sai ya fara jin tsoro, sai ya fara dan waiwayawa, ta ina zan gudu ne in abun wuri yayi wuri, yaya kenan? Domin har lokacin Allah bai ce masa ga abin da zaka yi ba. Kuma yana jira, kuma yana tabbaci Allah dai ba zai kunyata shi ba. Shikenan, kullu Allah ya ce sai muka ce la takaf Musa, kar fa ka ji tsoro. Don ai kaga tsoron da Annabi Musa ya ji, Allah ya sani. Allah ya ga Annabi Musa yana neman budawa. Sai aka ce sai Allah ya ce a la takaf, kar ka ji tsoro, innaka lalle kai antal a'la, kai ne zaka ɗaukaka. Ka dogar da sandan da kyau, ka dubi wayannan abubuwa, sihiri ne. Antal a'la. Wa alqa ma wa To za mu tsaya nan.
حان الوقت.
To shikenan. Wa alqi ma fi yaminika ko?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Bayan sun jefa, sai lokacin ne Allah ya ce masa fa alqi ma fi yaminika, kai ma jefa abin da ke hannunka na daman nan, sandanka. Don kun san a can an ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa ko? To nan ma wato kar a mantar da shi, word of command din ya zama iri ɗaya. Yan agaji sun sa abin da nake faɗa, sojoji ma sun sani, yan sanda ma sun sani. Duk dai wanda yake da ya ɗan yi ɗamara ɗamara ya san word of command. To kaga fa ma tilka bi yaminika ya Musa yana kama da alqi ma fi yaminika. To ba canza masa harufan ba balle ya rude. Sai aka ce jefar da abin da yake hannunka na dama ɗin, talaqafu ma sana'u, za su wannan abun zai haɗe duk abin da suka san'anta na ƙarya. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka yi nan duka makircin mai sihiri ne fa. Kuma wala yuflihu sahiru haisu ata, ai shi mai sihiri duk inda yake baya cin nasara, daga ƙarshe taɓewa. Annabi Musa ya ɗan ja da baya ya wurga sandansa, sanda sai ta zama maciji a cikin macizan ƙarya, sai ta kama wannan ta haɗiye mudu, ta kama wannan ta haɗiye. Sanda ta haɗiye sanduna da igiyoyin da ke cikin filin kaf, ba abin da ya rage. Saura masu sihiri za su gudu kenan. Yawa sai suka ce a sai maciji ya zo tsakiya sai ta da kansa, sai dubi masu sihirin haka yana ɗan dawa zan fara nema tuku. Suka ce ai sai sujada. Insha Allah za mu ci gaba gobe. Allah ya taimake. Za mu tashi a aya ta faliki fa'alƙar saharatu ko? Na'am, in akwai malam akwai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'ar Allah ya saka mana da alkhairi da shi da alarama.
Amin.
Wannan darasi da ya karantar da mu, Allah ya ba da lada ya ɗora akan mizani na kyawawan ayyuka. To wannan rana ta yau insha Allahu an sa za a nemi taimako kamar yadda aka saba ba da taimako fi sabilillah.
To, za a raba ambulan ɗin ne ko kuma sai ran juma'a juma'a ke raba ambulan?
Ai, sai Sai juma'a.
Ko dai haka kawai za a ba da To shi kenan, yanzu dai ana neman taimako, yan agaji da aka shirya su nemi taimako za su zaga. Fi sabilillahi, kowa ya kawo abin da zai iya ba da gudumawa albarkacin wannan wata ta Ramadan, watan alfarma, watan alheri. Inda kana sadakar ₦10, to watan Ramadan ta shigo ka ninka ya zama 20. Don haka muna son kowa ya zama yana da musharaka ta ya samu lada cikin abin da ake gudanarwa a wannan rana da wannan lokacin tafsiri da kuma wa'annan ayyuka da ake yi. Saboda haka kowa abin da Allah ya hore masa, wa'anda suke cikin masallaci da wa'anda suke waje duka, kowa tsakaninsa da Allah ya ba da gudumawansa fi sabilillah. To ana karɓan sadakan kuma ana addu'a ko?
Ko akwai tambaya?
A ba tambaya, sai dai in Allah ya sa an yi addu'a, kwamitin tafsiri da sauran shugabanni akwai tattaunawa da za a yi na mintuna 2 insha Allah.
Kwamitin tafsiri da shugabanni suna da taro bayan an tashi mubasharatan daga wannan tafsiri. Sai mu yi addu'a. Allah rama ka yi mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Yar takaitacciya mai yaji.
اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ka ji ko mai yaji kenan.